Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na biyu. Sai dan ɗan tsaya a bakin ƙofa ina ƙarewa falo kallo, ina lissafin ta inda zan bi, yanda ba zan haɗu da kowa ba. Duk da cewa ma gidan babu mutane sosai, dan zuwan mu kenan gari jiya, kuma gobe za mu sake barin gari. Kuma babu ma'aikata sosai a gidan tunda ba a garin muke da zama ba. Babu kowa da na gani, don haka na fara tafiya a hankali. Ina tabbatar da ban yi motsin da zai ba da wani sauti ba har na kusa hawa stairs. A lokacin ne na ji muryar Esther. "Madam, are you okay?" Na rintsa ido na tare da ƙoƙarin goge hawayen fuskata, amma ina goge su wasu suka yi replacing ɗinsu. Wannan yasa ban juya na kalle ta ba, cikin muryar da na ji kamar ba tawa ba. Na ce, "Ba komai, kar ki bar kowa ya shigo ɗaki na." Da haka na ci gaba da hawa sama, ina jin da tana ci gaba da magana da ban fahimci me ta ce ba. Ina shiga ɗaki na na tura ƙofa, na murɗa lock, sannan na jingina da jikin ƙofar. A hankali kuma sai na zame na zauna a gurin, sannan na dira goshina akan gwiwoyina. Abin da kawai nake buƙata kenan tun ɗazu. In samu kaɗaicin da zan saki kuka na san raina ba tare da wani ya yi min magana ba. A lokacin wayata ta yi ƙara da kiɗan na musamman da na saka wa Gidado. Kiɗan da yakan saka zuciyata cikin nishaɗi a duk lokacin da na ji shi, saboda ɗokin jin muryarsa. Na ɗauko wayar na tsaya ina kallon sunansa da yake blinking akan screen ɗin. Fiyar. Na ji wani sabon kukan ya zo min. Allah sarki Muhammad. Na faɗa a fili. Allah ka duba bawanka ka bashi sassauci. Na tuna da irin baƙaƙen maganganun da ya gaggaya min ɗazu a ofis ɗinsa. Amma mintuna kaɗan har yana kira na. Lamarin bai zo masa da sauƙi ba, ni ma haka. Kiran yana katsewa na lalubo block button na danna wa lambarsa. Abin da ban taɓa tunanin zan iya yi a rayuwata ba. Amma na san halinsa a kaina ba zai daina kira ba. Hakan kuma yana nufin zan iya amsawa. In na amsa kuma komai ya rushe kenan. Sai dai ina ɗauke hannuna kiran sai sake shigowa ta ɗaya layi na. Shi ma jiransa ne ya katse, sannan ne blocking ɗinsa ta can ɗin ma. Abin da kawai nake hangowa a idona shine fuskar Gidado a yanda na baro shi a ofis ɗinsa ɗazu. Ban taɓa zato a rayuwata zan ga wani yayi raunin da na gani a tare da shi ba ɗazu. To me zai hana shi yin rauni? Na yaudare shi iyakacin yaudara, na cutar da shi iyakacin cuta, na kuma tabbatar ba zai taɓa yafe min ba. Amma a gani na hakan shine daidai, hakan shine zai fi masa alkhairi. Zai warke nan gaba, dan ban taɓa jin wanda ya ƙi warkewa daga heartbreak ba. Zai samu wata ya aura ya sami 'ya'ya kamar yadda yake da buri. Kuma rayuwa ta ci gaba, ni kuma in fuskanci ƙalubale na ni kaɗai. Na shafa ciki na wanda shine silar komai. A raina ina jin ina ma dai zan iya gaya wa Gidado gaskiya. Ina ma dai zai iya sanin gaskiyar cikin. Maybe zai rage masa raɗaɗin na ɗan lokaci kaɗan, amma haka zai ta fama da azaba har ƙarshen rayuwarsa. Ni kuma hanya mafi sauƙi nake nema masa. Ƙarar knocking na ji a ƙofa, ban yi magana ba don na san muryar ba za ta fito ba. Aka sake wani tare da magana a lokaci ɗaya. Muryar Safina na ji. "Fiya, na san kina ciki fa. Daddy ne yake neman ki tun ɗazu." Na girgiza kaina a raina na ce, "Daddy, daddy na." Sai kuma na miƙe da sauri na buɗe lock ɗin ƙofar. Saurin da na tashi da shi kuma yanayin da nake ciki ya saka jiri ya ɗebe ni. Safina da take tsaya bakin ƙofa ta yi saurin riƙe ni. "Fiya, lafiya ke kuwa? Me ya faru?" Ban ce mata komai ba, na ture hannunta daga jikina. Na kama tafiya da sauri zuwa part ɗin Daddy. Safina ta biyo ni a baya tana ci gaba da magana. "Magana fa nake yi miki, Safiya. Aƙalla ki tsaya ki ji abin da na ce miki. Me yake damin ki ne? Na san kina cikin wani hali kuma na tausaya miki, amma hakan ba yana nufin ki rena mu ba. Ɗazu na ji yayi Mustapha ma yana gaya wa Momi cewa yayi miki magana kin share shi. Ko ba komai ai." Tana ta maganganunta, ni kuma ina kallon jerin hotunan da aka yi wa stairs ɗin Daddy ado da su. Hotunan wasu ɓangarori ne na kamfanoninsa, kamfanonina. A lokacin da muka kawo bakin ƙofar part ɗin Daddy, na juyo da sauri ina kallon ta na ce, "Wai me ke buƙata ne, Safina?" Ta tsaya tana kallo na cikin mamaki, sannan kuma sai ta ce, "Taimaka miki nake so in yi. Mu ahali ne kuma muna ƙoƙarin taimakon ki ne saboda muna son ki. Aƙalla godiya ya kamata ki." "Na gode," na ce mata, sannan na buɗe ƙofar na shiga na mayar na rufe. Ina shiga falon ido na ya shiga cikin nasa. Allah kaɗai ya san irin daɗewar da ya yi a zaune yana kallon ƙofa, yana jiran shigowa ta. A fuskarsa na ga alamun damuwa sosai. Ya kalle ni, ya kalli cikin jikina. Yanayin fuskarsa kaɗai ya isa ya saka mai karyayyar zuciya fashewa da kuka. Mummy tana zaune a kusa da shi, ita ma ta fuskar cike da damuwa. "I'm sorry, Daddy," na faɗa tare da sunkuyar da kaina ƙasa, ina kallon 'yan yatsun ƙafata. "You are sorry," ya maimaita cikin muryar da take ƙara nuna halin rashin lafiyarsa. Jirin da bai gama saki na ba ne ya sake ɗiba na. Na ga ya yunƙura da sauri zuwa gurina. Sai Mummy ta sauri ta riƙe shi ta zaunar da shi, sannan ita ta taho gurina. Ta riƙe ni a jikinta tare da fara faɗa. "Kin gani ai, zaki jawo kanki matsala, ki jawo mahaifinki shi ma matsala. Safiya, me yake so ki zama ne ni Saudatu?" Sai kuma ta tsaya tana ƙarewa fuska ta kallo. "Me faru da ke, Safiya? Kukan menene kike yi haka?" Daddy na ga ya sake ƙoƙarin miƙewa, Ni sauri na saki Momi na ƙarasa inda yake, na durƙusa a gabansa. Ya koma ya zauna yana kallon fuskata, wadda duk da ban kalli mirror ba na san ta kumbura saboda nauyin da na ji ta yi min. Ya sauke ajiyar zuciya. "Me zan yi da ke, Safiya?" Na sunkuyar da kaina ƙasa. "Me zan yi miki ne wai?" Ya sake tambayar da ba wanda ya amsa masa. Ban amsa ba dan ba ni ya tambaya ba. Ko ni ya tambaya din ma ban da amsar da zan bashi. Mummy ta dawo ta zauna a kusa da shi, sai na ga ya juya yana kallon gefensa. Ni ma na juya na taya shi ganin abin da yake kallo. Hotonta ne ta yi kyau sosai, tana murmushi kamar za a ce Safiya ta amsa. Sai na ji ina jin haushinta, don ita ce silar komai. Daddy ba zai sani ba tukunna, amma ni na sani a cikin ƙashi da ruhi na ita ce silar komai. Sai dai ban da wata shaida da zan nuna masa, ban da yadda zan yi in kare kaina. Na sauke ido na daga kallon hoton zuwa ƙasa. Ita ta jawo min duk abin da yake faruwa da rayuwata na sani, amma kuma na san cewa ɗan adam baya taɓa wuce ƙaddararsa. Rayuwar da ta yi ita ce ta ƙaddarar, ni ma kuma halin da nake ciki shine tawa ƙaddarar. Kuma na sani cewa addu'a tana canza ƙaddara, don haka har yanzu ban gaji ba, kuma ba zan taɓa gajiya ba wajen gyara rayuwata. Ita ɗin abin koyi na ce. Karsashinta da jajircewarta su suke hana ni sarewa a lokuta da dama. Yadda ta canja rayuwarta daga mummuna zuwa kyakkyawa, ni ma haka nake fatan canjawa. Sarewa baya daga cikin kamus ɗinta, ni ma kuma baya cikin nawa. Kamar da Daddy yake faɗa a lokuta da dama lokacin da muna daɗi da shi, cewa wutarta tana ci a cikin jikina. Ma'ana ina da himmata da jajircewa gami da juriya da kuma taurin kanta. Wannan shi nake so in tabbatar. Maganar Daddy ce ta dawo da ni daga tunanina. "Safiya, daga ina kike? Gurinsa kika je ko?" Na ɗauka kai na kalle shi, sai ne sauri na sake sunkuyar da kaina, dan ba zan iya ci gaba da haɗa ido da shi ba. Mummy ta ce, "Haba Mustapha, ka san dai ɓata lokacinka da ranka za ka yi a gurin tambayar Safiya game da maganar nan. Ba za ta yi magana ba. Wata nawa ana fama, wace irin tambaya ce ba mu yi mata ba?" Ya ajiye zuciya cike da damuwa ya ce, "Na sani Sa'adatu. Na kasa hakura ne, gani nake kamar wata rana za ta tausaya min a matsayina na mahaifinta." Na ji hawayena yana sauka akan hannayena da suke kan cinyata. "I'm sorry, Daddy, ka yi haƙuri," na faɗa a hankali. "Wai na yi haƙuri?" ya maimaita. Abin da ta iya faɗa kenan in na yi mata magana, ta ce in yi haƙuri. Ya faɗa cikin ƙoƙarin ɗaga murya, sai kuma ya shiru yana mai da numfashi. Mummy ta ce, "Abin da ya sa kika dage sai mun biyo ta Abuja kenan ko? Kika yaudare mu muka yi tunanin kina ta lafiyar mahaifinki ne, ashe kina da wani plan ɗin da kika shirya ko fiya?" Na girgiza kai da sauri, amma kuma wani ɓangaren nawa ya san gaskiya ta faɗa in ka cire maganar lafiyar Daddy. Tabbas dan in gan shi nace sai mun tashi ta Abuja. "Ba kuma saki faɗi waye shi ba ko?" Ta sake tambaya da karaya a cikin muryarta. Daddy ya ce, "Ba za ta faɗa ba, kin sani. Wallahi da na san zaki kan tafi da mutuncinki da na family ɗinki, ki fita ki tafi gurinsa. Da na ɗana miki tarko, da na san an biki a baya an gano min ko waye shi. Kuma wallahi da na yi masa abin da har ya mutu ba zai manta ba. Kamar yadda ya min abin da har na mutu ba zan manta ba. Da na rusa rayuwarsa kamar yadda ya rusa taki. Da na." Sai ya shiru yana jin numfashi a ƙoƙarin daidaita numfashinsa da ya fara fita sama-sama. Na fara ayyano tun sanda na fita har zuwa sanda na dawo a raina. Ina so in ga na haɗu da wani wanda na sani ko kuma na ba wani abu da zai taimaka wa Daddy ya tracing ɗin Gidado. Har sai da na tabbatar babu, sannan na ji hankalina ya fara kwanciya. Ba damuwa ta abin da Daddy zai yi Gidado in ya kama shi ba, saboda ina tantama idan zai iya yi masa komai. Damuwa ta shine in aka yi tracing Gidado to zai san komai. Zai san gaskiya komai, kuma iyayensa ma za su shigo cikin lamarin. Hukumar makarantar mu ma dole sai ta kasance a cikin lamarin. Wannan duk yana nufin bacin sunan Gidado, sannan yana nufin goga masa bakin fenti na har abada. Wannan kuma shine abin da nake gudu, shine abin da zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Ina cikin tunani na ji Daddy yana waya. "Mustapha, ka zo sama yanzu, ina neman ka." Sai hankali na ya dawo jikina. Wancan tashin hankalin ya matsa ya bawa wani sabon tashin hankalin gurin zama a cikin zuciyata. Allah, Allah ka saba shi ba ne. Na faɗa a hankali ina mammarza ‘yan yatsun hannuna cikin tsananin damuwa. Tabbas ni na ce da Daddy na amince da duk wani hukunci da zai yanke a kaina. Da ƙoƙari na ganin na rage masa raɗaɗin abin da yake tunanin na yi masa. Amma kuma zuciyata tana karyewa a duk lokacin da ta hasaso hukuncin nasa. Na san aure zai yi min, kuma na amince da auren. Amma kuma damuwata shine wa za a aura min. Wane ne Daddy zai zaɓa min a matsayin abokin rayuwata na har abada? Shin zai zama alkhairi a gare ni ko ko akasin haka? A raina na san 'yan zaɓuɓɓukan da Daddy zai iya yi a ƙoƙarinsa na kare mutuncina da na family ɗinmu. Dole na san auren gida zai yi min. Wannan ya taƙaita zaɓinsa zuwa mutum uku kacal, mutum ukun da dukansu babu wanda ba zai iya lasar tafin ƙafata ba idan dai za a aura masa ne. Mutum ukun da dukansu babu wanda nake so. Mutum ukun da ɗaya daga cikinsu yake da hannu wajen ɓata tsakanina da Daddy, ɗaya kuma yake da hannu dumu-dumu a cikin halin da nake ciki a yanzu. Sai dai bani da tabbas ɗin wane ne a cikinsu, bani kuma da shaidar nuna wa Daddy. Amma wannan cokalin mai yatsu shine kaɗai mafitata. Da ce zan iya samu shatin hannayensa. Murya yayin Mustapha ya katse min tunanina.
Na ɗago kai muka haɗa ido. Sai ni sauri na mayar da kaina ƙasa, ina jin bugun zuciyata yana ƙaruwa. Ya zauna a ƙasa nesa da ni kaɗan. "Daddy, gani." Daddy ya ce, "Ka je mota Safiya, ka duba dashboard camera, ka gano min ina ta je ɗazu. Idan da yiwuwa ka gano min da wata haɗu." Ban ɗaga kaina na kalle sa ba har ya fita, sai dai yawun baki na ga baki ɗaya ya ɗauke. Numfashi na ya tokare a girjina. Me yasa ban yi tunanin da wannan kyamarar ba? Na fara tunanin mafita a raina. Tabbas kyamara ba za ta nuna Gidada ba, amma za ta nuna makarantarmu da kuma daidai inda ne parking. Wato ƙofar ginin da ke ɗauke da ofisoshin wasu ma'aikata. Kuma weekend ne, mutane kalilan ne suka shiga a ranar. Idan police suka shigo cikin lamarin, za su iya gano wanda suka shiga a ranar. Kuma hakan zai ƙara kusanta Daddy ga Muhammad. Marata na ji ta riƙe da wani mugun fitsarin tsoro. Hawayen ido na ya kafe. Na zauna zaman jira. Ina ji na kamar akuyar da aka yi ma yanka tana jiran lokacin da za a yanka ta. Bai jima sosai bai dawo, ya sake zama inda ya tashi. "Daddy, ta kashe kyamara ɗin kafin ta fita." Ya faɗa yana kallon Daddy. Na ɗago kai da sauri na kalle shi, muka haɗa ido. Sai kuma ɗauke kai, fuskarsa baya ba fallasa, ya ci gaba da kallon Daddy. Daddy ya ajiye zuciya ya ce, "Za ta aikata. Ai wayan tsiya ne da ita. Tun tana yarinya ta fi dukkanin sa'annin ta wayo. Amma duk da haka ban ɗauka za ta yi tunanin wannan gefen ba." Mummy ta ce, "Ban taɓa ɗauka ƙawaye za su yi wa mutum rana ba sai akan case ɗin Safiya. Da a ce tana da ƙawaye, na tabbatar za mu samu wani information ko yaya ne daga gare su. Safina kuma ta yi iyakacin nata ƙoƙarin." Na tuna da ƙoƙarin da Mummy take nufin Safina ta yi. A raina na ce, "Munafuka ba?" Tunanin abin da ta yi ɗin ya ƙara min zafi a zuciyata. Amma kuma ya Mustapha me yake shiryawa to da zai yi wa Daddy ƙarya? Akwai wani abin da yake buƙata tabbas. "Tashi ki tafi," Daddy ya ce. Na miƙe still ido na a ƙasa. Har na fara tafiya na ji Mummy ta ce, "Ko falo ban yadda ki sake fitowa ba sai in za mu bar gidan nan. Kuma wallahi kika fita sai ranki yayi mugun ɓaci." Na ɗan dakata sannan na juyo ina kallon ta na ce, "To Mummy." A raina na ce na riga da na gama abin da ya kawo ni Abuja ai. Na gama da Najeriya ma gaba ɗayanta. Ba na fatan wani abu ya sake dawo da ni ƙasar nan. Na kai bakin ƙofa na ji Daddy ya ce, "Kai Mustapha, ka zauna, akwai maganar da za mu." Na sake dakatawa tare da rantsa idona. Sannan ba tare da na juyo ba, na yunƙura na buɗe ƙofar na fita. Kafin in shiga ɗakina na haɗu da Esther duk a tsorace. Ta biyo bayana, "Mutum, I'm sorry. Ban san an shiga ɗakin ki ba, sai da na ce mata kar ta shiga." Na dakata da tafiya ina kallon ta, ina mamakin yadda ta ɗaga hankalinta akan ƙaramin abu. Na ce, "It's okay Esther. Kwantar da hankalinki. Ai yaya ta ce, ni kaina ba zan iya hana ta abin da take so ba." Na ɗauka Esther tana yi min maganar knocking ɗin da Safina ta yi ɗaza a ɗakina ne. Sai na buɗe ƙofar ɗakin na shiga, sannan na fahimci ba wannan ba ne ba. Duk an zazzage kayan cikin jakata akan gado. Da alama wani abu ake nema, sai dai ban san menene ba, ballantana in sa ko an samu ko ba a samu ba. Na ga wayata a yashi a gefe. Na ɗauka na ga ta nuna alama an yi trying buɗe ta an kasa. Na zauna a bakin gado ina tsince tarkace na tare da mayar da su cikin jaka. Na buɗe wayar ta hanyar amfani da face lock. Ina kallon hoton da na saka a matsayin screen saver ɗina. Hoton hannun Muhammad Gidada ne ya ɗora akan sitiyarin motarsa da zobunan azurfa guda biyu a yatsansa da agogo a hannunsa. Na tuna da sanda na ɗauki hoton muna cikin motarsa ne, motar da take kunshe da mafi yawan abubuwan tunawa game da tarayyar. Lokacin yana yi min ƙorafi ne kamar kullum, yayin da ni kuma nake ƙoƙarin mayar da ƙorafin nasa wasa ta hanyar tsokanarsa. Abba yana taimaka magana komawa ta garinsa da aiki. Na ce in yi ɗan masu kuɗi. Irin wanda an riga an tara masa ɗin nan ko? Babu ruwanka da neman aiki, sai neman kama ake yi ko? Ya ɓata rai, "Kin san me nake nufi, kina so ki canza magana ko?" Da za fushi yana tunanin ko jin kai ne saka nake zaune a makarantar nan bana son yin aiki a ƙarƙashin SS. Kuma hakan bai yi min daɗi ba. Na gyara zamana na mai da hankali na kansa na ce, "To yanzu me kake buƙata? A nan bautar da kanka kawai kake, kuma ni ma hakan baya min daɗi." Ya ce haka ke tunani? Gaya min, in na bar makarantar nan ta ya zan dinga ganin ki? Safiya, ko gidanku ban sani ba, kuma shekara da shekaru muna tare. Na san ina barin makarantar nan ko ta kaina ba za ki sake bi ba. Ne shiru ina kallon sa, ya ce, "Menene, ba gaskiya na faɗa ba?" Na ce, "Ka san me ke damun ka?" Ya ce, "Rashin yadda." Eh, ba da yadda aka zo kan batunki. Ba da wata cikakkiyar madafa, kuma na san a kowane lokaci zaki iya ajiye ni a gefe. Wannan tunanin kawai yana hana ni bacci. Ranar cikin wasa kake tambaya ta me yasa na zaɓi na zo makarantar nan cikin dukkan universities ɗin da suke duniyar nan. Cikin zolaya kace na biyo ka nan ne kawai saboda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ni dariya a lokacin. Amma abin da ban gaya maka ba shine gaskiya ka faɗa a lokacin. Na zo nan ne saboda ranar ka faɗa da muka haɗu cewa kana nan makarantar na ɗan lokaci. Ina so in kasance tare da kai, ina so in ƙara ganin ka. Na je na saka rigima a gaban Daddy na akan lalle nan makarantar nake son zuwa.
Na faɗa ina tuna yadda na kwanta ranar na dinga birgima a gaban Daddy, ina kuka shaɓe-shaɓe da hawaye. Bai ce komai bai saki baki yana kallo na. Na sunkuyar da kaina na ci gaba. Ina fatan in mun sake haɗuwa za ka karɓi namba ta. Sannan maybe ka ce kana so na. Ya ce, "Fiya, kina so ki ce?" Na saka nuna biyu na toshe kunnuwa na. Kamar da ma na taɓa faɗa haka. La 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 la. Yi dariya. Amma na ji samun sauƙi da farin ciki a cikin muryarsa sosai. Hankalinsa ya kwanta, ya samu tabbacin da yake so. Fiya, kina da rigima. Amma idan gaskiya ne, ki kai ni gidan ku mana, dan Allah. Akalla da su sani yadda za mu yi abin nan cikin hanyar da ya dace. Na gyaɗa kai. Kwanan nan insha Allah. Na gaya maka family house ɗin yana Kano, shi yasa ban taɓa kai ka ba. Sannan Daddy ba shi da lafiya, yana Pittsburgh ganin likita. In ya zo gari zan yi magana da shi, sai ya faɗa min yadda za a yi. Kaka damu game da wannan. Ya ajiye zuciya. I'm sorry, Fiya. Na san ina ta damun ki kullum. Ban san me yasa zuciyata ta kasa nutsuwa ba. Hankali na a tashe yake kullum, amma na yi miki alƙawarin zan gyara halina. Ya faɗa cikin karyar da murya. Ne ƙoƙarin canja topic ɗin ta hanyar ɗaukan hoton hannunsa da yake kan steering. Wow, ɗan masu kuɗi. Wa ya siya maka sabon agogo? Mummy ko Daddy? Na faɗa cikin tsokana. Ya kalli agogon sannan ya kalle ni da siga harara. Ni ne ɗan masu kuɗin? An ga miki ni ma ɗan zaman kashe wando ne irin ki? Ma'aikaci ne ni in baki sani ba. Na ce, ban sani ba. Nawa suke baka? Amma tabbas albashinka ba zai siya maka wannan agogon ba. So gaya min gaskiya, na yi alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba. Mummy ce ta siya maka ko Daddy? Yi dariya. Sai ki tambayi waɗanda suke kiran iyayensu Mummy da Daddy. Misali kamar ke, ni ɗan gidan mama da abba ne. Sannan bana shagwaba idan ina son abu. Na dafe kaina. Shikenan kuma na shiga uku a hannunka. Ka yi ta tsokana ta kenan har illa ma sha Allah. Ya ce tabbas. Har ƴaƴanmu sai na ba wa labarin yadda kika makale min. Kike bi na duk inda na tafi. Na riƙe bakina ina jin haushin faɗa masa da ne. Na ce ni ma da ƙaton bakina. Ya ce da kuma kyawawan lips ɗinki. Ƙarar knocking ɗin ƙofa ta dawo da ni daga tunanina ba tare da na ɗauke idona daga kan hoton ba. Na ce shigo. Na ji an buɗe ƙofa an shigo an mayar an rufe. A tunanina Safina ce, sai dai kamshin turaren da na je saka na ɗago kaina na kalli wanda ya shigo. Yaya Mustapha, kallo ɗaya ne masa na sake mayar da kaina, na ci gaba da aikin kallon hoton da yake kan screen ɗin wayata. Ya zauna kan side drawer yana kallo na, ganin ban da niyyar yi masa magana. Sai ya gyara murya ya ce, babu godiya ma ko? Still ban ce komai ba kuma ban kalle shi ba. Ya ajiye zuciya sannan ya miƙe tsaye ya tsaya a gabana. Na ce ciki da ke da masoyinki a gurin Daddy, amma ko godiya ba za ki yi min ba? Na ɗago kai da sauri ina jin zuciyata tana yin zafi. Na ce, Yaya Mustapha, me kake buƙata? Me kake buƙata daga gare ni? Ya koma ya zauna muna kallon juna ya ce, at least ‘yar kulawa ko ya take. Fiya, ni yayanki ne, kuma ina son ki. Ina son ki da dukkanin zuciyata. Amma ji nake yi kamar kin tsane ni, kuma ni har ga Allah ban san me na yi miki ba. Tunda abin nan ya faru babu abin da nake yi sai ƙoƙarin ganin na faranta miki. Na rage miki raɗaɗin abin da yake damun ki. Allah kaɗai ya san sau nawa ne wa iyayen mu ƙarya don in kare ki. Ba sa hannuna a abin da kika yi, ba sa hannuna kuma a shawarar iyayenmu na haɗa mu aure. Amma me yasa ki yin baya-baya da ni bayan da ba haka yake yi min ba? Na ɗauke idona daga kansa ina maimaita abin da ya ce a raina. Shawarar iyayenmu na haɗa mu aure. Kenan shi ne? Shi Daddy ya zaɓa? Kuma shi ne mafi koma baya a cikin ukun. A hankali na ce, don Allah ka tashi ka fita. Ya sake yin ajiyar zuciya ya ce, ok, zan fita. Amma ina so ki sani in akwai abin da yake buƙata kawai ki sanar da ni. Ban ce komai ba har ya miƙe tsaye. Ban ankara ba kawai sai na ji ya ƙwace waya hannuna. Na miƙe tsaye da sauri kamar wanda aka ɗora wa garwashin wuta a cinya. Ya sauri ya matsa daga kusa da ni yana kallon hoton yana murmushi. Wow, kyakkyawan hannu. Sannan daga gani wannan fatar Balarabe ne. Ban ce komai ba, na tsaya kawai ina kallon sa, zuciyata tana tafasa. Ya ci gaba. Kuma mai arziki ne. Saboda wannan agogon nasa zai siyi kayan jikina kaf har da canji. Ya dawo ya tsaya a gabana. Amma abin da ya faru ya riga ya faru. Allah ya sa haka shine fa alkhairi. Ya ajiye waya akan gado kusa da ni sannan ya ce, lecturer ne ko student ko ma'aikacin makarantar ne? Na ji kamar rufe shi da duka, amma ko motsi ban yi ba. Ganin ban da niyyar ce masa komai sai ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Okay, duk lokacin da kika shirya yin magana a shirye nake na saurara." Daga haka ya juya ya fita. Na kuma na zauna na ɗauki wayata na fara aikin goge ta kamar wanda aka shafa wa datti. Munafiki, na faɗa a fili. Munafukai taron munafukai, dukkan ku munafukai ne. Na tuna tambayar da ya min akan dalilin da ya saka na tsane shi. Tabbas a yanzu kusan na tsani kowa, amma tashi tsanar ta musamman ce. Wannan kuma yana da nasaba da sunan shi. Sunan shi aka tambaya a lokacin da aka kira ni, kiran da ya canza dukkan rayuwar.
Fiya, kina ina? Mustapha ne, jikin Daddy ya tashi, mun tafi da shi asibiti. Ki yi sauri. Na rufe idona ina jin maganar tasa tana amsa kowa a cikin kaina, kuma ina jin tamkar shi ne yake magana. Allah ya isa, na faɗa a fili. Ɓangarensa. Ya ɗauki awanni a cikin ofis ɗinsa, don har sai da ya gama garba ta gabato sannan ya fita. Shi ma kuma ya fita ne kawai don ya san rashin zuwa gidansa zai tayar da hankalin mahaifinsa. A gidansa suna da wata doka da ya fahimci cewa ta samo asali ne tun daga kakanninsa na wajen uba. Dokar kuwa ita ce, kowa dole ya kasance a gida kafin magariba, komai girman ka in dai kana gari. Dole tare za ku yi sallar magariba da Abba, tare kuma za ku ci abincin dare. A wajen cin abincin daren ne ake tattauna dukkan al'amuran da suka shafi family. A wajen cin abincin daren ne kuma mafi yawancin lokuta ake matsa masa da zancen aure. A dinner ɗin jiya ne ya musu alƙawarin yau Safiya za ta shigo gari, kuma yau ɗin ne yake saka ran za ta ba shi go ahead na zuwa gurin iyayenta. Ya rufe ofis ɗin ya sako daga stairs ɗin a makance ya buɗe motar sai ya shiga. Kafin ya tayar da mota ya ɗauko wayarsa a kusan karo na 100 ya kira layinta, still baya shiga. Ya kuma san ba zai shiga ɗin ba, tunda ya tabbatar ta yi blocking ɗinsa. Amma kuma ya kasa daina kiranta. Ya kasa haƙura, ba zai iya ba, ya tabbatar ba zai iya ba. Ya san cewa soyayyar da ita a matsayinta na mata aure ba laifinsa ba ne ba. Tunda bai sani ba, Allah kuma ba zai kama shi da laifi ba. Amma kuma in ya ci gaba da bibiyar ta a yanzu bayan ya san cewa tana da aure, to tabbas Allah zai kama shi. Amma ya zai yi? Ina so ne dan in tabbatar, ya faɗa a fili kamar mai ƙoƙarin kare kansa. Tabbatar da me? Wani tabbaci yake buƙata bayan wanda ya gani a jikinta? Ciki ne fa da ita. Cikin ma kuma ya kwana 2. Duk da shi ba mace ba ne ba, amma ya san cikin zai kai wata 5 ko 6. Ciki a jikin fiyansa. Ya rufe ido tare da ɗora kansa a cikin sitiyarin yana jujjuyawa. Me zai yi ne? Ta ina zai rarrashi kansa? Wace amsa zai ba wa mama a yau ɗin nan in ta tambaye shi game da maganar da suka yi jiya? Shi dai ba zai ce mata ashe Safiya tana da aure ba. Ya fara hararo irin kallon da za ta yi masa idan ya ce mata haka. Ta ina zai fara? Ta ina zai samu ruwan da zai kashe gobarar da ta tashi a cikin kirjinsa? Babban tashin hankalinsa ma shine Safiya ta bar shi, bari na har abada. Ya daga kansa ya jingina shi a jikin kujera, komai ma baya yi masa daɗi. A lokacin da ya ji danshi a fuskarsa, ya saka hannu a hankali ya shafa sannan ya tsaya yana kallon abin da ya shafo. Hawaye. Sai ya samu kansa da yin murmushin takaici. Kuka? Wai shi ne yake yin kuka? Ba zai iya tuna sanda ya kuka ba tun da yake a rayuwarsa. Ya kasance mai ƙarfin zuciya da na gangan jiki. Mama ta yi training ɗinsa ya zama gwarzon namiji. Amma dama can idan lamarin ya haɗa da Safiya, a nan ake ganin rauninsa. Da ce labari za a bashi cewa zai yi wa budurwa kuka, da tabbas ya kusa faɗuwa saboda dariya. Amma kuma dama Hausawa sun ce duk abin da ka ce ba za ka iya ba, to bai kama ka ba ne ba. Ya buɗe ƙofar motar ya ɗauko ruwa ya wanke fuskarsa. Babu ta yadda za a yi ba da dama a gane cewa ya yi kuka. Ballantana a gidansu, ina. Yana zuwa gida ya tara har Abba ya fito zai tafi masallaci. Haidar yana take masa baya. Ya yi sauri ya fakin a waje, ya bi su a baya. Yana gode wa Allah da ya kasance Abba sauri yake yi. Ya san da sai ya sha tambaya. Har suka yi sallah suka fito suka dawo gida, bai yanke hukuncin amsar da zai ba wa mama ba. A falo suka zauna kamar kullum suna kamo tashar labarai. Ya wayance yana ta danna waya, dan baya son yin magana da kowa. Gani yake in yi magana za a gane me ya fara a cikin voice ɗinsa. Sai dai ba abin da yake ganewa a wayar da yake dannawa, don hankalinsa san baya tare da shi. Dariya ya ji an kwashe da ita a falon, ya dago kansa. Sai ga dashi suke kallo suna dariya. Menene? Ya ce yana rarraba ido cikin tsoro. Kadda maganar da yake a zuciyarsa ce ta fito fili. Tunanin me kake yi haka? Abba ya tambaya da dariya a muryarsa. Tunanin Safiya, Haidar ya faɗa shi ma cikin dariya. Amma maimakon gida ɗaya ta yasa dariyar, sai mayar da kansa ya sunkuyar ya ci gaba da danna kira a layin Safiya. Mama da ta gama guiding ɗin Hanifa, ta zauna a kujerarta tana kallon Gidado, fuskar ta cike da damuwa. Me ya faru? Ta tambaya tana kallon shi. Ya ce wai tare da yin ajiyar zuciya ya ce, babu komai mama. Kawai na gaji ne kawai. Tun safe nake aikin marking ɗin script har yanzu kuma ban gama ba. Ta gyara zaman da ta ce, abin da nake gani a fuskarka ba stress ba ne. Damuwa ce. In ma da akwai aiki to akwai wani abin daban. Me ya faru? Ya miƙe tsaye yana ƙirƙiro murmushin da ko leɓensa bai wadatar ba. Ya ce da gaske nake mama, ba ni da damuwa ko kaɗan. Yunwa dai nake ji. Ya wuce sai ya tafi dining ya zauna a ƙoƙarinsa na ganin ya guje wa ci gaba da amsa tambayoyi. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na uku. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara zagaye na biyu. Ku taya marubuciyar da like a kashi 5 ɗin farko da kashi 5 ɗin ƙarshe, haka zalika ku taya ta da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.